Zan ga wannan lokacin da idanuna? Tabbas kun bani mamaki. Ban taɓa ganin wannan abin ya faru a gidan nan ba, sai a dalilin baƙuwa. Ina, ai wannan al'amarin ba zai yi a gidan nan ba. Anya, anya, kai, haka ba za ta ci gaba da yiwuwa a cikin gidan nan ba. Tabbas ba zan ɗauki wannan al'amarin ba.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba. Na yi kuskure. Na biyo shaiɗan ne. Har ya sanya ni haka. Amma in Allah ya ba zan koma ba. Dan Allah ki yafe mu. Umma, matuƙar ban ga kin daina yin fushi ba, ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ban saba haka ba. Kullum burina a duniya shine in ga cewa na faranta miki rai. In ganki cikin farin ciki. Idan kuma ya zamto na yi abin da har ranki zai ɓaci, kin ga me na kama kenan. Dan Allah ki haƙuri, Umma.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Ni dai abin da nake so da kai, ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake yi. Kai babba ne, dole ne ka dinga shanye dukkan wani ɓacin rai. Ita shirya ai ta Allah ce. Ka duba ka ga yadda kake ɗaga murya a kansa. Kake ɗaga murya a kansa. Wannan abin ya yi matuƙar bani mamaki. Rana tsaka ka kawo yarinyar nan gidan nan, a ce ta zo ta rikita al'amarinku da kai da ɗan uwanka. Idan magana kake ta amana tsakaninta da shi, wa ya fi buƙatar, wane ne alaƙarka ta fi kusanci da kai akan tsakaninta da shi?
Gaskiya ne Umma, na san na yi kuskure. Kuma in Allah yarda shine na farko, shine na ƙarshe. Dan Allah ni dai buƙata ta shine ki yafe min. Kar ki ci gaba da yan fushi da ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa ba wai na haka ba ne kawai da gayya ko a dama ina da niyyar ne haka. Sanin kanki ne, kin san halin Zaidu. Idan ban masa haka ba, in ban biyo masa ta bayan gida ba, zai iya yin abin da ba shi kenan ba. Kada tarihi ya zo ya maimaita kansa. Shine nake gudun kada mu ɗauko yarinya. Muna da burin mu kyautata mata, a faranta mata, a inganta rayuwarta, a mutunta ta, a darajta ta. Kuma ya zama na shi kuma ya zo ya rushe abin da muka shirya. Wannan kawai shine ba na abu ba. Shi sa ne masa wuƙa-wuƙa. Dan Allah ki haƙuri.
Shi kenan. Saboda haka kan da ƙara jin irin haka ta sake faruwa a gidan nan.
Insha Allah ba ta sake faruwa ba. Ki haƙuri.
Shi kenan.
Bari in kai mata sakonta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na san da zuwa.
Yawa Zulaiha.
Don Allah ina so ka gafarta min. Na shiga damuwa matuƙa sakamakon abin da ya faru a dalilina. Ni da aka ɗauko ni domin a faranta min, sai kuma ya kasance ni ce sanadiyyar ɓata ran dukkanin ahalin gidan nan. Wanda duk lalacewar uku, na san tafi ɗaya. Idan ya kasance ni ce sanadiyyar rabuwar kawunanku, ba zan taɓa samun sukuni a zuciyata ba.
Ba komai Zulaiha. Ki kwantar da hankalinki. Ki manta da abin da ya faru ɗazu. Kuma wannan abin ƙaddara ce. Allah baya taɓa barin mumini ba tare da ya jarraba shi ba. Saboda haka wannan ki ɗauke shi a matsayin ƙaddararki, domin yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau dukansu imani ne. Kuma gyara bai taɓa zuwa ba face sai idan an yi ɓarna. Saboda haka sanin matsala ne yake sanyawa a nemo hanyar da za a bi a A yi maganinta insha Allah.
Na san kafin zuwa nan kuna cikin farin ciki da junanku, amma sanadiyar zuwa nan ba na so ya kasance na zama silar raba kawunanku. Haka ne yaya, amma ina so ka mun izini na koma inda na fito saboda ku samu kwanciyar hankali a tsakaninku. Ba na so ya kasance ni ce sanadiyar rabuwar kawunanku, kuma zan so a ce kai ne za ka maida ni da kanka kamar yadda ka ɗauko ni, saboda ba na so na koma ni kaɗai. Hakan zai sa a yi tunanin na aikata wani abu mara kyau ne shi yasa aka koro ni. Haka zai sa na samu sassauci don kada na ci gaba da fuskantar tsangwama kamar yadda na taso a baya.
Ki kwantar da hankalinki. Kada wannan abun kwata-kwata ya ɗaga miki hankali har ki fara wai tunanin za ki koma gida. Ina so ki sa a ranki cewa yanzu kika fara rayuwa a cikin gidan nan. Domin na riga na ɗauki alkawarin cewa matuƙar ina raye, ina da raina da numfashina, sai na samu miki da dukkanin farin cikin da kowane ɗa a duniya yake burin ya kasance a haka. Zulaiha, ƙanwata, kamar yadda kika ce a baya ana tsangwamar ki, biki taɓa ɗanɗanar daɗin menene so ba. To na so ki sani, amanar so ce na ɗauka.
Amanar so da ka ɗauka ko ba za.
Insha Allah nan gaba kaɗan za ki tabbatar da haka. Ga wasu kayan na karɓo miki, ki ci gaba da amfani da su.
Na gode ya, Allah ya saka da alkhairi.
Ni da ke babu godiya, an riga ya zama ɗaya. Fata na ki samu farin ciki domin ki cire dukkanin damuwar da ke cikin ranki, ki manta da ita.
Na gode ya.
Na barki lafiya ƙanwata.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Zaidu, wannan hayaƙin kuma fa?
Turare nake.
Amma wannan turaren naka babu daɗi. Me zai hana ka je gurin Umma ta baka turare mai kyau? Wannan ai sai dai turaren gafiya kuma. Ka yi haƙuri. Abin da ya sa na zo gurinka. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Abu ɗaya ne ban ji daɗi ba. Da ka ce wai ba na ƙaunarka. Haba Zaidu, kai fa ɗan uwana ne. Allah shi ne shaidata. Duk duniya kai ne mutum na biyu da na fi ƙauna a rayuwata. Daga mahaifiyata sai kai. Duk wanda zan so a faɗin duniyan nan na ukunka ne. Amma ka ce ba na ƙaunarka. Ya zan ji daɗin haka? Halayenka ne kawai ba na so. Da Allah zai sa ka gyaru, ka zama mutumin kirki, ka daina aikata irin waɗannan abubuwan da kake yi. Da na yi farin ciki da haka, kuma da ka yi mamakin yadda za ka ga canji daga gare ni, da ka ga irin yadda zan ci gaba da rayuwa tare da kai. Ba na jin daɗi yadda kake bijire mu, amma ina ƙaunar ka Zaidu. Allah ma shaida ta ne, kuma kai ma ka san haka, sai dai wani dalili ya sanya kai mun mummunar fahimta. Wannan yarinyar da ka gane maka haka a gabanta, raina ne ya ɓaci har na kasa saita kaina. Ka gane maka haka saboda na riga na mata alƙawari zan samar mata da dukkanin farin ciki a rayuwa. Wannan yarinyar 'yar amana ce.
Ban fahimci abin da kake so ka sanar da ni ba.
Za ka san haka idan lokaci ya yi. Amma dai ni dai bukatata ka taimaka min Ka bani gudunmawa. Mu kiyaye mutuncinta da lafiyarta da addininta. Kamar yadda ne mata alƙawari. Kuma babu wanda zai taimake ni gurin gudanar da wannan aikin bayan kai. Kai ne ɗan uwana. Don Allah ka bani gudunmawa. Kuma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Insha Allah zan sake maka abin da ne maka a baya ba.
Ba damuwa.
Na gode. Ga wannan. Na san za su yi maka amfani.
Na gode yaya. Na gode. Good. Ku? Wai dama haka yarinyar ta iya kashe kala? Lalle na yi dace matuƙa.
Wayo na yi gamo!
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ke ce ko kuma wata ce daban?
Ni ce bana.
Dama haka kike?
Yaya, me na yi kuma?
Da Allah ka kire na mun hankali. Tambaye ki nake, ke ce ko kuma wata ce daban take mun gizo?
Ni ce mana.
Wai dama haka yarinyar nan ta iya kashe kala? Lalle na yi dace matuƙa.
Me ya faru? Ya baka gaya min laifin da na yi maka ba?
Ramawa ne, saboda tiran da kika zo cikin gidan nan, ni ma da na fara ganin ki tsorata ni kika. Kin gani ma na rama.
Tsoratawa kuma ya?
Sosai.
Ya ta ya za a yi na tsorata ka? Bayan ni ce a tsorace tun ran da na fara ganin ka har yanzu zuciyata a tsorace take da kai, ya za a yi na tsorata ka?
Amanar so akan damƙa.
Ki haƙuri don Allah ki yafe mu. Na yi miki alƙawari ba zan ƙara tsorata ki ba.
Dan Allah, dan Allah ka tausaya min. Ya za a yi ka durƙusa a gabana bayan ni ce makaskanciya a tare da ku, amma za ka durƙusa min? Yanzu idan wani ya shigo ya ganka a nan sai ya zata wani abu ne. Dan Allah ka tausaya min, ka yi haƙuri.
Ya isa! Ya isa! Kar ki ƙara irin wannan maganar, Zulihat. Ina so na gaya miki, daga yau ki ɗauki kanki a matsayin mutum mai daraja a cikin gidan nan. Kamar yadda muke gadara da cikin gidan nan, ke ma dole kin zama 'yar cikin gidan nan, zaki yi duk abin da kike so a cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki. Kuma ina so in sanar da ke cewa na riƙe amanar su.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Lokaci zai za ki gane abin da nake nufi, Zulihat. Ah, sorry, na yi mantuwan abu guda ɗaya kuma muhimmi a gurina. Ga wannan kuɗin. Karɓi mana.
Yaya, wannan kuɗin fa nan ne?
Na baki na ki sai sabulun wanki.
Wanki kuma? Wanki zan maka?
Ba ni za ki yi wanki ba. Kanki nake so ki wanki.
Ni? Yaya, bani da kayan da zan wanke. Kayana guda ɗaya ne wanda na zo da shi, kuma wannan kuɗin ai yayi yawa.
Na san baki da kaya mai datti da za ki wanke. Na baki na ki sai sabulu ki wanke zuciyarki. Ko zai rage miki raɗaɗin ɓata miki ran da na yi a baya.
Da sabulu zan wanke zuciyata?
Alhamdulillah, na ci riba tunda na faranta miki rai a karo na farko. Sai an ji.
Kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, to fa jiki ya susuce. So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne.
Ci ba a kinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ranka ya daɗe. Ga shayin na ka maka saboda na ga kamar yau ma baka zo da shi. Ya na ga ka yi shiru.
Ba komai. Matsala ce ta cikin gida.
Ba kasafai nake son yi maka kutse a cikin al'amuran rayuwarka ba, amma a haka nake a rana ya fawa kaina, saboda bayan da za a yi a ce kana cikin damuwa na iya aiwatar da abin da nake aiwatarwa a cikin kwanciyar hankali ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da na wajabta wa kaina domin faranta maka a kowane hali.
To, wancan karan da na gaya miki abin da ya sanya kika ga na zo ban zo da shayi ba. Wannan karan kuma ina da damuwa ne gaskiya. Na yi mahaifiyata laifi. Hakan ne ya sanya wannan karan tana fushi da ni bata dafa min shayin na to da shi ba. Shi sa kika ga na zo babu shi a yau.
Subhanallahi. Alhaji, kai kan wani laifi ka yi wa Hajiya take fushi da kai?
Amma alaikum salam.
Umma, ashe kina nan kina ƙoƙarin ɗora girki.
Eh, Zulaiha.
Wallahi Umma, tun ɗazu nake ta so na zo na baki haƙuri, na yi zaton ko bacci kike yi. Dan Allah Umma, ki yi haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Na san duk a dalilina ne. Dan Allah ki yi haƙuri.
Haba Zulaiha, ki ja bakin ki ki shiru akan wannan magana. Ai ke baki da wani laifi. Saboda haka babu abin da ya dame ki a cikinta. Shi wanda ya san ya yi laifin a cikin abin aikin ga ya gane kuskurensa, ya kuma zo ya bani haƙuri. Ya nemi yafiyata, na kuma yafe masa. Ba komai, magana ta wuce, ka in ƙara jin wannan maganar, kin ji?
Insha Allah.
Yawwa.
To Umma, yanzu sai na taya ki haɗa abincin ko? Umma, na ga ranki har yanzu kamar baki huce ba. Dan Allah ki haƙuri Umma.
Ba komai Zulaiha. Kawai dai wani hukunci ne yake wanda bai min daɗi ba. Saboda yayanki Aliyu na saba ina dafa masa shayi kafin ya fita ofis, da shi yake tafiya. To amma wannan karan ban yi masa hakan ba. Kuma na san shi ma yanzu yana can ofis yana tunanin saboda laifin da ya min ne har yanzu nake fushi da shi ban huce ba. Shine abin da nake jin ba daɗi.
To Umma, yanzu me zai hana a dafa masa wani? Ko ni ce ma sai na dafa sai ki baya a kai masa. Tunda na ga ai ni ce komai, ni na ɓata, wanda ya ɓata kuma ai shi ya kamata ya gyara ko?
Na fa ce miki ki bar maganan nan ta wuce. Haba Zulaiha.
To Umma, me zai hana tun daga ki? Ai sai ki koya min, ki bani duk abubuwan da kike haɗa masa sai na haɗa masa. Kila ma idan na yi nawa ya fi naki daɗi.
To shikenan, babu matsala. Tunda haka ne ai babu wani wahala, matso kusa sai mu yi. Yanzu ɗauko duk abubuwan da ya kamata a can gurin ki matso min da shi nan.
Ana yake?
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Matsala ce ta cikin gida da ba za ki iya sanin wacce ce ba, ni ta shafa ba ta shafi rayuwarki ba.
Eh, duk da haka, amma a tunanina abokin kuka ake faɗa wa mutuwa. Wala Allah, ina da shawarar da zan iya baka?
Amina, kullum na gargaɗa ki, ki tsaya matsayinki na ma'aikaciya, ki yi aikin abin da ya shafi ofis, amma ban da abin da ya shafi rayuwata. Saboda ko ba komai, ire-iren abubuwan da kike yi suna nema su saɓa shari'a. Gaskiya dama Allah so ne muke magana. Yanayin shiga da irin yanayin da kike min magana da sauran abubuwa bai kamata ba a matsayinki na matar aure. Ya kamata wannan magana ta kau. Ki tsaya ki abin da yake gaban ki gaskiya.
Allah sarki. A da kenan. Ni ba ni da aure.
Kamar ya?
Kamar yadda ka ce.
Kina nufin kenan dama yaudara ta kika yi? Lokacin da kika zo zan ɗauke ki aiki a kamfanin nan, me ban gaya miki ba?
Yaudara kuma?
Yaudara mana. Sai da ni miki magana, na gaya miki rabe-raben yadda muke ɗaukar ma'aikata aiki a kamfanin nan. In budurwa ce ke ki zo da iyayenki. Idan bazawara ce ke ki zo da yayanki ko ki zo da iyaye. In matar aure ce ta zo da mijinta. Kika gaya min kina da miji. Kika zo aka yi magana aka gama. Yanzu kuma ki gaya min ki da ni baki da aure?
Tabbas a lokacin da na zo bani da aure, amma kuma ana shirin ɗaura min aure. Wanda na kama ka a matsayin shine mijina, shine wanda ya aure ni ya kuma sake ni dalilin wannan aikin.
Ta yaya mijinki zai sake ki a dalilin wannan aikin? Me ya faru?
Allah mu bar wannan magana. Labari ne mai tsawo. Mutane na reception suna jira na. Zan je in sallame su. Daga baya zan baka labari.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so.
Ya ne, ya ne, ya ne, ya ne?
A'a,
Maza, maza.
An shigo kenan.
Kun zo kun yi lakurku.
Ai dama kai muke ta jira. Ka shigo kawai mu faɗa area, akwai labari.
Kai, Alhaji, ni fa gaskiya ba wani inda za ni. Saboda yanzu duk inda muka je ma 'yan sa ido suna nan. Ba su da aiki sai zaman layi. Kai guys, ya ne? Yana kuna min wani irin kallo ne? Ko da yake na san ba za ku fahimci abin da nake nufi ba. Ni yanzu da kuke gani na Allah Allah nake na koma gida. Don ni na rage yawan ta zubar gaskiya. Wallahi.
Kaga baba, ba kawai cikin layi bane za mu shiga. Ƙasan nan angonmu ne ake dan yin wani biki. Kuma wallahi akwai sabon yan hannu, don na san ba za mu kasa samu wani za mu kama tasha da su ba mutanen.
Kun ga, ba dai zancen mata kuke ba? Wallahi ku je ku yi ta yi. Ni yanzu an kawo mun kaya har gida, Alhaji.
Kaya kuma? Me kake nufi ne?
Ku dai ku bari kawai. Wata tsaleliyar yarinya ne farasol ba fulatana aka ɗauko aka kawo ta cikin gidanmu. Kuma wallahi wannan yarinyan ko na san da biyu. Ni kawai aka kawo yarinya na dan na daina tsalle-tsallen nan da nake. Rashin jin nan so suke a rage, Alhaji, shi yasa aka ɗauko ta aka kawo ita. Kai!
Haba Zaidu, gaskiya babu amana. Ta ni ɗin fato, ka san fa yarinyar nan fa yanda ta kware maka fa. Idan ka je ka ɗebo furejar ka kawai nan kake zuwa ka je ka rage ta.
Kai, baba, ba wata amana so ƙarya ce wannan. Tanin me? Tanin banza? Abin da nake so da kai, kai tunda kana son tanin wallahi je kana ban ma ita. Ni da na samu wannan yarinya tsaleliya, yarinya kana ganin ta kaman jini zai fito a jikinta. Inda ka san fa irin matan nan da ake faɗa a tarihi fa na hurul aini fa haka take fa.
To shikenan mu mun ji, yanzu dai ya za a yi ka ban mun tanin ne?
Je kana ban mata ne. Yanzu ma shawara shine za ku iya zagaya layin bayan can naga ana biki. Ku ci gaba da tashancin ku Alhaji, amma ni na sauka. Na feci. Yayi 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 yayi.
Normal ne.
Yes, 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 yes.
Alhaji.
Umma, ya kika ji shayi?
Mama. Shayi yayi.
Na fahimci kin gane dukkan yadda abubuwan suke.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. To fa, tsohon.
Ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya. Alhamdulillah. Yawwa.
Amma ya na ka dawo da wuri haka? Allah dai ya sa lafiya.
Eh, yau aikin ne ba yawa gaskiya. To shi sa na shigo, kuma na zo ina ta neman ku, ashe nan kuka yi.
Nan muka yi muna ɗan cin fuska.
Masha Allah.
Shi ne.
Alhamdulillah. Malama.